Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. A cikin ido ake tsawuriya, kashi na biyu. Anti, wannan fa tamkar jefa kai a haɗari ne. A'a, kar ki ce haka. Har ki gama ba wanda zai san kin yi, domin ba a ƙasar nan ma za ku zauna ba. Za ku tafi Egypt, can za a yi komai har sai kin haihu za ki dawo. Shiru Amal ta yi na wani lokaci kafin ta ce, "Amma anti, ta ni da ban taɓa aure ba kuma zan ɗauki ciki?" Ba ɗauka zaki ba, za a saka miki ne. Kuma yana yin wata 9 kina haihuwa shi kenan. Amal, miliyan 5 za a baki, kada ki yi wasa da damarki. Kuɗin za ki amfani da su ki nema wa mahaifiyarku lafiya har ma sauran ku jajari. Gaskiya zan yi shawara da Rahina. Idan kuma kika yi shawara da Rahina, ai zance ya ɓaci. Na san kin fita hankali, shi yasa na neme ki. Kuma su kansu suna son abin ya zama sirri. Kar wanda ya sani, daga ita sai mijinta sai ni, sai kuma ke da nake faɗa wa magana a yanzu. Kanta ta sauke ƙasa ta lula duniyar tunani. Amal, akwai mutane da dama da idan na faɗa musu za su amince. Amma sai na zaɓe ki saboda na ga kuna cikin mawuyacin hali. Wata 9 kamar kwana 9 ne, kake tsaya sake-sake, kawai ki amince. Dafe goshin ta da hannu ta dago ta kalli Murja. Anti, ina so a bani kwana 2 in nutsu in yi shawara da zuciyata. Amal, ina mai baki shawara da karki watsi da damarki. Eh, ina dai buƙatar in nutsu in yi shawara. Na baki dama, amma kar ya wuce kwana 2. Sannan kuma ya zama sirri tsakanina da ke. A sanye ta Murja sallama ta tafi. Sai da ta tsaya ƙofar gidansu ta daidaita nutsuwarta, sannan ta daga kafa za ta saka a cikin gidan kenan ta ji an kira sunanta. Amal. Juyawa ta da sauri ta kalli saurayin da ke karasuwa gabanta. Amal, ya kike? Lafiya lau, ta yi magana tana masa kallon ban gane ka ba. Na san baki gane ni ba ko? Eh, gaskiya dai ban san ka ba. Na daɗe ina bibiyar ki amma ban samu ƙarfin gwiwa yi miki magana ba. Shiru ta bata ce komai ba, kawai dai ta tsaya tana kallon sa. Suna na Muhsin, kuma bautar ƙasa ce ta kawo ni garin Kaduna. Amma ni ɗan asalin Bauchi ne. So gidan da nake zama yana nan bayan layin ku. Oh, Allah sarki. Dama tun zuwa na fara ganin ki, so na ji kin kwanta min. Na kuma yi tambaya an tabbatar min kina da tarbiyya. Idan ba za ki damu ba, ina so mu kulla alaƙa ta soyayya da ke. Domin na fara son ki tun ranar da na fara ganin ki. Ya karasa magana yana kallon ta. Murmushi kawai dai ba tare ta bashi amsa ba. Malama Amal, ki nake saurare. To, ni gaskiya a yanzu ba ni da amsar da zan baka. Ka bari sai na yi shawara. Idan ba damuwa ki bani nan baki mana. Karɓar wayar tashi da kira iPhone 13 Pro Max, ta saka lambar ta sannan ta miƙa masa. Na gode sosai, yadda dai ake faɗa kina da sauƙin kai, gashi kuma na gani. Murmushi ta sake yi. Zan zo da yamma na ji amsa ta. Da wuri haka? Ai bai yi wuri ba. Gaskiya yayi sosai ma. To shikenan, idan kin bani dama zan zo mu gaisa. Shikenan, Allah ya kai mu. Amin ya rabbi, ki gaida mom. Ji dai gabanta ya faɗi, kawai ta ɗaga kai sannan ta shige gida. Kan yaloluwar katifar ta hau ta kwanta tare da yin rubda ciki. Lafiya adda na ga kin dawo yanzu? Na bata haƙuri ne, ba zan iya ba, kaina ciwo yake Rahina. Zama Rahina ta tare da dafe bayan Amal tana ɗan shafa ta. Kada ki saka damuwar ɗa namiji a ranki, ke ma ki zo ki kwanta ciwo. Adda, kin san cewa ke ce muke zama mu faɗa wa juna damuwar mu, sannan mu ba wa juna haƙuri. Kin ce na daina kuka amma ki ga hawaye nan na ƙoƙarin fitowa a idanunki. Tashi ta zaune duk da hawaye a idanunta, amma sai ta ƙirƙiro murmushin dole ta ce, "San bana son rasa kuke da mama ko na saƙon ɗaya ne." Ita ma Rahina murmushi ta yi ta rungume Amal tare da cewa, "Ba za ki rasa ba, muna tare da ke adda." Rungume juna suka yi ita da Amal har cikin ranta tana jin ƙunar zuciya. Tana daga kan kujerarta tana juyawa idanunta a sama, hannunta ɗaya yana kan goshinta. Kallon mutumin da ke zaune kan kujera ta da faɗin, "Wai dan Allah mai Mahir yake ɗaukar kansa ne?" Mahir mutum ne kamar barkono, yana da zafi kafin ki sarrafa shi, amma da zarar kin san yadda zaki sarrafa shi to zafinsa yana raguwa. Miƙewa tsaye ta tare da fitowa sarari. Salis, ka kalle ni sosai tun daga sama har ƙasa ka gani, da me wannan banzar yarinyar tafi ni? Kallon ta ya sannan ya ce, "Ni ban ga ta inda tafi ki ba, kin fita komai tun daga kyawun fuska, jiki har zuwa kuɗi da martaba. Talaka ce lis, kamar daina kawo maganar kuɗi a lamarinta. Da kyar ta gama secondary school, amma Mahir yana biye mata. Ni kuma ko kaɗan baya so na raɓe shi ba. Na lura wani baƙuɗaɗɗen mutum ne shi. Na ga alama, amma ba zan taɓa haƙura da shi ba. Ina nan zaune sai ya zo ya roƙe ni kan na karɓi soyayyarsa. Ka rubuta ka ajiye." Kallon agogon da ke ɗaura tsintsiya hannunsa ya ƙara yi, sannan ya dubi Kamal ya ce, "Ina ganin sauran maganar ma tattauna daga baya. Yanzu ina so zan je ne lunch, daga nan kuma zan wuce gida. Ko dai gurin sahibata za ka je?" Murmushi Mahir ya sannan ya ce, "Sahibar da bata san kana yi ba. Amma da ka gabatar da ni a gurinta sai mu fara kafa jam'iyya ta a fafata ko?" Ai kam dai, domin Amal ba matar yara bace, dole sai ka dage. To yanzu ya za a yi? Zan ɗauke ta mu je lunch, sannan da yamma za ta raka ni gidan babe. So ina ganin da yamma sai mu tafi da kai, kaga sai ka faɗa mata da kanka. Ni kuma ina ganin why not idan kun fita ka faɗa mata. Sai kuma gobe ka janyo ta hannun sai in samu mu hira sosai in faɗa mata abin da ke raina. Amma kai ka iya renin wayo, ko ita za ta zo ta same ka ba kai ba? Ba haka nake nufi ba. Mahir, duk wanda yake tare da kai yana jin sunan Amal a bakinka.
Ina ga ka kawo ta, wanda ban san ta ba sai su san ta. Good idea. To karka damu, duk abin da ake ciki za mu yi waya. Suna zaune kusa da mama, sun ɗaga ta sun jingina ta da bango. Kofin koko na hannun Amal tana bata tana sha. Wanda yake zuba tana gogewa da kyalle. Rahina ko ta yi tagumi ta kafe mama da ido. Gaskiya Adda, ba zan iya aure in ba mama a cikin halin nan ba. A'a Rahina, gara take auren, ai gani zan ci gaba da kula da mama har tsawon rayuwata. Dan ni na san ba lalle in aure ba. Duk wanda ya ji tarihin rayuwata sai ya guje ni. Adda, in har ba za ki yi aure ba, ni ma haka. Zan yi mana, idan na samu miji zan yi aure. Amma kowa zan aura sai ya haƙura in tafi da mama. Amma kin ga ke da aka riga aka yi baikonki. Ki haƙuri ki yi auren ki. Ni in ci gaba da kula da mama har zuwa lokacin da za ta samu lafiya. Murmushi Rahina ta sannan ta ce, "Allah ya baki lafiya, mama." Amin ya rabbi. Yana shirin buɗe mota ta ƙaraso gabansa da saurinta. Yallaɓai. Juyawa ya kalle ta sannan ya sauke ajiye zuciya irin bai so ganin ta ba ya ce, "Nur, ya akai? Na ga zaka fi ni, shine nace bari na zo ka rage min hanya. Mota ki fa?" Ta dan samu matsala, so na kira bakanike ya duba min ita. Agogon hannun sai kalla sannan ya ce, "Okay, mu je." Cikin jin daɗi ta zagaya, yana buɗewa ta shiga ta zauna tana mai ƙara iya yadda za ta yi attracting ɗin shi. Yana fara driving ya ɗauki waya ya fara latsawa. Na kamar ma sauri kake. No, zan je ne lunch ne, but zan fara sauke ki a gida ko? Why not mu je tare? Ban taɓa yin lunch da kai ba. Okay, amma dai ba ni kaɗai ba ne, zan fara ɗaukar beauty beauty. Amal ko? To ba matsala, ni ma yau zan ga wannan Amal ɗin. Ko baki ganta yau ba, gobe za ta zo har kamfani. Wow, gaskiya kana ji da ita. Sosai ma. Dan hararar shi ta gefen ido, shi kuma a lokacin ya kara waya a kunnensa. Wayar da ta fara ringing ta kalla sannan ta kalli Rahina. Mahir ne, sai bukatunsa sun tashi sannan yake nema na. Ki ɗaga ki ji me zai ce. Ɗaukar wayar ta tare da karawa a kunne. Beauty beauty, ya kake? Lafiya lau, ya jikin mama? Kallon mama ta sannan ta ce, "Da sauƙi. Allah ya ƙara sauƙi." Amin ya Allah. Gani hanya, zan zo na ɗauke ki mu je mu lunch. Dan ɓata rai ta kamar yana kallon ta ce, "Gaskiya ba zan samu dama ba. Kai haƙuri, ina wani aikin." Okay, to shikenan. Katse waya ita kuma ta taɓe baki. Adda, yanzu Mahir ɗin ke taɓe baki haka? Rahina, ba za ki gane ba. Ina jin Mahir a cikin zuciyata, amma ina son na yaƙe ta dan ganin na cire shi a cikin ta. Ran shi a ɓace ya ajiye waya ya ci gaba da driving. Sai gani ta yana nufin hanyar unguwarsu. Mahir, lunch ɗin fa? Na fasa, shi yasa zan ajiye ki a gida. Ganin ransa a ɓace yasa bata ƙara cewa komai ba har ya dire ta a gida ya tafi. Hannun ta riƙe da madubi tana saka maskara a gashin idanunta. Rahina ta shigo ta kalle ta tace, "Me zan gani yau Adda na kwalliya?" Menene kwalliya a fuska na, ni da ko foda ban shafa ba? Ai kam Adda sai kin shafa, dan so nake ki gigita ta ta san kin wuce ajinta. Murmushi Amal ta tare da faɗin, "Sai ka ce gasa za a yi, ni farkiyar zance kawai zan je." Wayar da ke gefen da ta fara ringing, ganin sunan da ke jiki ya saka ta ɗagawa, bakin ta ɗauke da sallama. Daga ɗaya ɓangaren aka amsa sannan aka ce, "Ganin ƙofar gidanku." Oh, mun yi da kai zaka zo ko? Ki ce jam'iyya ta bata kafa ba tunda har an fara mantawa da ni. Murmushi dai sannan ta ce, "Ga nan zuwa." Tana katsewa ta kalli Rahina da ke tsaye. Wani ne ya gani ɗazu, na manta ban faɗa miki ba, wai yana so na. To shine ya zo yanzu. Idan alkhairi ne, Allah ya dawo da shi cikin rayuwarki. To amin. Jan baki maroon ta saka, ya yi wa ɗan ƙaramin bakin da kyau, sannan ta yi lining zagayen idanunta da bakar eyebrow. Ta miƙe ta zura wata doguwar riga ta atamfa, red da touch ɗin black. Na yi kyau kuwa? Sosai ma. Tambara na je kafin Mahir ya zo. Sai kin dawo. Okay? Tana fita ta gan shi tsaye jikin bangon ƙofar gidansu. Sannu da zuwa, ta furta cikin sanyayyen murya. Kallon da ya tsaya yi kafin ya ce, "Tsarki ya tabbata ga Allah sarkin talikai da ya ƙera wannan kyakkyawar sura." Murmushi dai sannan ta ce, "Kar dai ka fasa min kai. Daga faɗar gaskiya?" Murmushi ta sake yi tare da faɗin, "Ko za mu ƙarasa jikin wancan dutsen mu zauna? Da alama sarauniyar ba ta son tsayuwa ko? Kamar ka sani kuwa." Sun ɗan fara hira kamar sun daɗe da sanin juna. Mafi yawa a hirar tasu na koɗa kyawunta ne. Tun da ya shigo da mota cikin layin ya ƙurawa inda suke zaune ido, ita kuma tana ganin shi ta kafe motar tashi da ido. Ko bayan ya yi fakin bai fito ba, yana jira ta tashi ta zo. Ita kuma ta matse ta juyar da kai suka ci gaba da hira da Muhsin. Ran shi a ɓace kashe mota ya fito tare da ƙarasowa inda suke. Hannu ya miƙa Muhsin suka yi musabiha sannan ya kai dubansa gare ta. Ta ɗan juya idon ta gefe. "Amal, na zo," shine abin da ya faɗa tare da juyawa ya koma cikin mota. Kallon Muhsin ta ce, "Wannan kamar yaya yake a gurina, so ya zo ɗauka na ne na raka shi gidan budurwarsa. Ai na yi tunanin saurayinki ne dan na ga sai haɗe rai yake da ya gan mu tare." A'a, sai dai wanne ya ɓato masa rai tun daga gida. Tambara na tafi, za mu yi waya. Amma idan na dawo da daddare ina so zan shiga na duba mama. Ko ka bari sai gobe in Allah ya kai mu. To ba matsala, Allah ya kai mu. Sai da ya tafi sannan ta ƙarasa motar Mahir ta buɗe ta zauna. Na gama shanyuwa, na daɗe da bushewa. Ka yi haƙuri please, ta faɗa tana kallon sa. Bai kalle ta ba kuma bai ƙara cewa komai ba, ita yadda motar suka fara tafiya. Waye wannan ɗin?
Ya tambaya na driving idanunsa akan titi. Sunansa Muhsin, ta bashi amsa a taƙaice. A ina ya san ki? Ko ɗan uwanku ne? Ba mu da alaka da shi, da zama kaɗi ya karɓi namba wayana. Sai kuma ta yi shiru. Ina jin ki. Cewa yana sona da aure kuma ya zo ba da wasa ba. Ki rabu da shi, Mahir ya yi magana kai tsaye. A tsorace ta ɗan kalle shi. Ba za ki iya ba ko? Zan iya, amma me? Sai da ta shafa kumatunta sannan ta ce, ya ce tsakani da Allah yake sona. Kaga kuma duk samarin da ne a baya baba ne yake korar su. Wasu kuma 'yan gidanmu, har ta kai ta kawo yanzu ba ni da masoyi. Sai dai ce na suna kuma Amal, ya katse ta ta hanyar kiran sunanta. Bata amsa masa ba, sai dai kawai ta bi shi da ido. Na taɓa cewa ki rabu da wani? Kai ta girgiza alama a'a. To yanzu na faɗa, ni ban aminta da shi ba. Amma me yasa? Kawai bai min ba. Ke lokacin da yake raba shi da ƴan matan shi ba tare da wani dalili ba, kawai dan kina son shi ne. Amma bai taɓa Musa miki ba, sai ke yanzu sau ɗaya, zuciyarta ta gaya mata. Wai ta ɗauka ta blocking number Muhsin sannan ta goge. Kwantar da bayan ta yi akan kujera, ba wanda ya ƙara cewa kowa kuma har suka je yadda zai sada su da gidan su Mubina. Ko da ya hon, mai gadi ya buɗe masa ƙofar, kai tsaye ya shiga. Bayan ya yi parking ya ɗaga waya ya kira Mubina. Ga mun ƙaraso. Shi ne abin da ya faɗa sannan ya katse waya ya mai da idanunsa ga kallonta. Wai shi ya ɗauka ya fara yi mata bidiyo, bata ma san yana yi ba. Sai da ya kunna flash sannan ta juyo da idanunta. Da sauri ta saukar da ƙwayar idonta a kansa. Wai shi ma haka ake yi masa shagwabar? Oh ni Mahir, dubi yadda Amal take turo wannan ɗan ƙaramin bakin nata, ga ya sha jan baki, so cute. Amal, mijinki ya ji daɗi, kin iya shagwaba, kin ga sai ki tai masa. Juyar da kai ta yi ɗayan side ɗin, yi murmushi tare da yin saving ɗin bidiyo ɗin. Sannan ya ce, Amal, yanzu dan na ce ki rabu da wannan saurayin shine yake taɓa ta rai? Ni ba haka ba ne. To yaya ne? Ba komai. Amma ai ba haka kika shigo ba. In dai saboda shi ne, dan Allah ki daina fushi da ni. Ku ci gaba da tarayya, na yadda. Juya ta kalle shi ta ga yana murmushi. Kamar yadda wanda ya mutu baya dawowa, haka na rabu da Muhsin. Ni yake zaɓa maka budurwa. Daga zarar na ce ka rabu da mace baka tambaya ta dalili. Saboda haka ni ma ba zan ƙara tambayar ka ba. Mahir, kai wani ɓangare ne na jikina. Kamar yadda kike wani ɓangare na jikina. Murmushi ta sannan ta ce, Bidiyo, wallahi sai na ji wani iri da na kira sunanka. Murmushin shi ya faɗaɗa har zai yi magana sai ga Mubina ta ƙaraso. Barka da zuwa sanyin idaniyata, ta furta lokacin da ya zage gilas ƙasa. Ita ma tare take da wata. Barkan ki dai sarauniyata. Murmushin ta faɗaɗa sannan ta ce, Bismillah. Kallon Amal dai tare da faɗin, mu je ko? Sauka kawai ta yi, jikinta ba ƙwari. Wannan ita ce Amal, ya nuna Amal ɗin, sannan ya ci gaba da cewa, ‘yar uwata ce, ƙanwata kuma aminiyata. Dan kallon banza Mubina ta bi ta da shi tare da faɗin, sannin ki. Murmushi kawai Amal ta idan ta fahimci Mubina bata so ganin ta ba. Amal, wannan ita ce Mubina, yau dai ga ta kin ganta. Eh, na ganta. Kuma kun dace sosai, ta faɗa tana murmushin ƙarfin hali. Hayati, wannan ita ce bestina, sunanta Fatima. Yau ne na ce ta zo ta ganka. Sannan ta duba ga Fatima. Wannan shine zan aura. Ya haɗu sosai, Fatima ta faɗa tana murmushi. A'a, kar in kuma jigin faɗa. Ni kaɗai dace in faɗa saboda ni yake so. To ke kam idan kin faɗa ma ai aikin banza ne tunda ba san ki yake ba. Amal ɗan saukar da ƙwaya idan ta yi ƙasa, tabbas ta san da ita take. Ki wuce da Amal cikin gida, ni kuma za mu je ɗakin baƙi da Hayati. Baki da matsala, Fatima ta faɗa sannan suka wuce. Tana zaune a wani ƙayataccen bedroom sai ƙare masa kallo take. Fatima ta shigo da ƙaton tray a hannunta da plates kusan guda huɗu a kai. Fruit da snacks ne a ciki, sai nau'in drinks da glass cup. A gaban Amal ta dire sannan ta ce, gashi nake ci iya cinki. Kallon ta sannan ta ce, a ƙoshe nake. Haba ke kuwa, duk wannan an kawo ne domin ki. Tana nan zaune sai ga Mubina ta shigo. A'a, na ɗauka zan zo na ga kin cinye komai. Murmushi Amal dai. Wai cewa ta yi a ƙoshe take. To ko dai a juye miki a leda, tunda duk inda kika je sai kin ta ƙauye kin kai gida. Cike da mamaki take kallon Mubina da ke tsaye tana juya wayar hannunta tana murmushi. Ban fahimci abin da yake nufi ba. Ina nufin wai idan kun je gida sai ku ci ko? Dan na ce a juye miki, ai na ga restaurant ma ta ƙauye ake. Na ƙoshi, da zan ci ai da tunda aka kawo zan ci kuma ba sai kin juye ba. Hanyar fita ta nufa, Mubina na ƙara faɗin. Shi fa da kika liƙe masa ba auren ki zai yi ba. Asali ma tausayin ki yake, shi yasa yake tare da ke. Wai ke dama ina ke ina Mahir? Mubina, ban zo gidanku don ki ci min mutunci ba. Ni ba mutuncin ki naci ba, ina faɗa miki gaskiya ne. Domin idan mun yi aure ba zan lamunci wannan ba. Amal bata ce komai ba, ta fita ranta a matuƙar ɓace. Ita kuma Mubina ta bi bayanta da sauri. Yana jikin motarsa tsaye suka same shi. Amal ce ta fara ƙarasawa wurin sannan Mubina. Beauty, lafiya na garin ki a ɓace? Wai daga na yi mata wasa na ce idan mun yi aure shikenan abu ta ku ta ƙare shine ta taso ta fito. Murmushi ya tare da cewa, Beauty sarkin rigima, to kwanta da hankalinki dan a gidana kina da ɗakin ki daban wanda idan kin kawo mana ziyara to naki ne. Kallon shi tana ƙoƙarin ɓoye hawayen idanunta. Buɗe mun mota na shiga. Ta faɗa lokacin da wani siririn hawaye ya fito mata daga ido. Beauty, Beauty, lafiya? Kanta ta ɗora jikin motar tare da fashewa da kuka mara sauti. Lokacin Fatima ta ƙaraso, a'a, me ke faruwa a nan?
Babu komai, wai dan daga wannan wasan da ne mata shikenan fa take kukan nan. Hankalin Mahir gaba ɗaya ya koma kan Amal. Ki faɗa min me ta yi miki? Doguwa ta ranta bashi idan ta tuni sun canza launi ta ce, ka buɗe min mota na shiga Beauty ko kuma na tare NAPEP na tafi. Ran shi a ɓace juya ya kalli Mubina. Magana da kika ce ita ta saka Amal kuka ba ta kai matsayin ta yi wannan kukan ba. Akan ta zan iya rabuwa da ke. Da mamaki Mubina ta ce, akan ƙawa ka rabu da budurwa? Ƙwarai kuwa, domin zuciyoyinmu aminan juna ne, saboda haka zan iya rabuwa da ke akan ta. Dagowa Amal da tana kallon yadda ya haɗe rai yana ta faɗa. Ashe ba sona kake ba, idan har kuwa kana sona ba za ka fifita wata a kaina ba. Amal ta fi ƙarfin ki kira ta wata. Ba na son ki, ba ki kaɗai ba ce mace. Zan samu wadda za ta so Amal ba wadda za ta ƙi ta ba. Ya buɗe mota ya shiga ya zauna. Amal kuwa kallon Mubina ta yi sannan ita ma ta shiga motar ya ja. Yana da ransa a matuƙar ɓaci ta kalle shi. Idan har Mahir ya damu da ni haka, me yasa ba zai so ni ba? A jiya zuciya ta sauke sannan ta kwantar da bayan ta cikin kujera. Kenan duk abin da Mahir yake min yana faɗa wa Mubina? Amma me yasa? Ko dai ba dan Allah yake min ba? Tunanin me yake yi? Ta tsinkaye muryarsa. Beauty, a sanye ta kira sunansa. Ya dan kalle ta sannan ya ci gaba da driving. Ta yi min gori sosai, har cewa take wai a juye min abincin. Domin ta san duk inda aka ji da ni sai na juye abinci na kai gida. Maganar ta tsaya min a rai. Gani ta yana ƙoƙarin juya kan motar. Me kake ƙoƙarin yi? Zan je in ji uban da ya faɗa mata hakan. Kada ka koma dan Allah, ka bar ta kawai. Amal, ba zan lamunci a ci miki mutunci ba. Shi yasa nace ni da kaina zan zaba miki wanda zaki aura. Kuma ni ma ke zaki zaba mu. Amal, na rabu da Mubina, bata dace da rayuwar mu ba. Har tsawon wani lokaci zan kai ina canza ra'ayinka? Na yi tunanin cewa Mubina ta dace da kai saboda yadda na ji kana maganar ta. Na yi imani duk 'yan matan da kai a baya babu kamar ta. Haka ne, amma ita ma yanzu na fasa. Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. Amin ya rabbi. Amma ke aiki riga kin samu domin na zaɓa miki mijin da zaki aura. Da mamaki ta gyara zama tana kallon sa. Kyakkyawa mai nutsuwa da kamala. Na san zai riƙe min ke da daraja. Amal, da a ce yayana bai yi aure ba da shi zan baki, amma wannan zaɓin ma na jikina ne. Kuma na san zai riƙe min ke da daraja. Me sunansa kuma a ina yake? Uban Allah ya kai mu zaki ga waye. Murmushin jin daɗi ta tare da cewa Allah ya kai mu gobe. Amin. Zan zo gidanku da ƙarfe 10 na safe, ki shirya da wuri. Za ki ga masoyinki, ko in ce mijinki na gobe. Faɗaɗa murmushin ta dai a zuciyarta ta ce na riga na baro jirgin ka Mahir. Dama na san kana so na. Ranar kuwa Amal gani ta dare yayi mata tsayi saboda ta matsa safiya ta yi Mahir ya faɗa mata sirrin zuciyarsa. Tana gama shiryawa cikin wani Lagos lace ɗin ta bubu wanda a gwanjo ta siya aka gyara mata sai ya zama kamar sabo. Kallon Hina ta da ke kwance tana jan tsohon bargonsu. Ina fatan na yi kyau. Sosai ma kuwa, musamman wannan jambakin ai sai ya ruɗa shi ya kasa miki magana. Ƙara ƙawata murmushin ta tare da cewa, Allah ya shirye ki. Kin san mene? Sai kin faɗa. Wallahi kowace daƙiƙa jin san Mahir nake yana ƙaruwa a cikin zuciyata. Ban taɓa sanin wannan rana za ta zo ba. Da fa har na sare. Ba za ki gama mamaki ba sai ranar da kika ganki a gidan shi, a cikin ɗakin shi a matsayin matar shi. Allah ya nuna min wannan rana. Amin ya rabbi. A hankali yake soke takunsa zuwa falon Momi, tana zaune hannunta riƙe da jarida. Ganin sai saka ta ajiye tare da yin murmushi. Barka da fitowa yallaɓai, yar aikin ta faɗa cikin girmamawa. Yawwa, ya faɗa tare da zama kusa da mominsa. Momi na, barka da safiya. Ina fatan ka tashi lafiya. Momi, lafiya na lau. Masha Allah. Wai fita za ka yi tun da wuri haka? Eh momi, kin san mun samu contract sannan ina son in daidaita komai kafin ya dawo hannunki. Wato so kake raina ya ɓaci ko? A'a momi, to na yi shiru, ni bana son na ɓata miki da sanyin safiyan nan. To ya magana mu, saura sati ɗaya alƙawarin mai cika na fito min da matar da zaka aura. Mummy, zan fito da ita, yau ma nake so na kawo Amal ta gaida ki. Mummy, dan Allah karki nuna baki son zuwanta. Ni fa gaskiya bana son tarayya ka da wannan yarinyar. Ba ajin ka bace Mahir. Talaka, ni san bana son talaka ya rabe ni. Mummy, amma me yasa wai? Kai dai tunda na faɗa ma kawai ka yadda. Amma zan faɗa maka dalili na sai ran da ka kawo min matar da zaka aura. Murmushi ya sannan ya ce, to my sweetheart, bari na tafi office kar na makara. Murmushi ta tare da cewa Allah ya tsare gabanka da bayanka ya kuma dawo min da kai lafiya. Amin my love. Tana fitowa ƙofar gida ta hangi motarsa, murmushi ta mai kawatarwa sannan ta gyara gyalanta. Za ta juya ta tafi ta ji an ambaci sunanta. Juyawa ta ta kalle shi tare da cewa lafiya? Murmushi tare da cewa gurin ki na zo, ina ta kiran ki wayarki ba ta shiga. Muhsin sunanka ko? Dan Allah ka yi haƙuri, bana da wannan lokacin. Tana gama faɗa ta wuce ta bar shi a tsaye. Zama a motar ta dan juya da niyyar ta gaida shi. Ganin ya kafe ta da ido ya sa ta dan jin kunya. Oh, yau kuma ni kike jin kunya? Juyar da kai tana murmushi. Shi kuma ya ce juyo ki kalle ni. Wannan kwalliyar ni kika yi wa koshi? Juyowa ta tare da murguɗa baki ta ce, shiwa, ka iya zaro zance ai. Beauty an iya tsiwa, mijinki ya shiga uku. Da wannan ɗan ƙaramin bakin zaki da kabin shi da tsiwa ko? Bata ce masa komai ba, shi kuma ya ci gaba da tsokanar ta yana driving. Ta yi banza ta ƙyale dan jikinta ya fara sanyi.
A inda yake faka motoci ya tsaya, yana fitowa ita ma ta fito. "Barka da zuwa sir," shine abin da mafi yawa daga cikin ma'aikatan da ke wajen gurin suke faɗa har ya shiga. Kai tsaye hanyar ofis ɗin suka nufa. "Ita ce Amal ko?" Suka ji maganar ta baya sannan suka juya dukansu. Risinawa ya sannan ya ce, "Kowa yana son tambaya amma ya kasa, yallaɓai, shine nace bari na tambaya miji." "Ita ce Amal," ya faɗa a taƙaice. Da sauri ya juya ya bar gurin. "Wai ya aka suka san sunana?" "Saboda ni mana." "Ok, dama magana ta kake ko? Ke ɗin wani ɓangare ne na jikina. So don haka duk wanda ya san Mahira zai san Mahira." "Wace ce kuma Mahira?" "Amal mana." "Ok, na gane Amal." Dukkan su murmushi suka yi. Suna tafiya suna hira cike da kulawar juna. Tun daga farfajiya ta ga yadda mutane ke ta yi masa fara'a suna gaida shi. Da alama shi ɗin mutum ne mai mutane. Abin da ya ƙara bata mamaki shine da sun gaisa da mutane sai a ce, "Yallaɓai, wannan ko ita ce Amal ɗin?" Ta ji daɗi sosai, sai a lokacin ta ƙara tabbatar da tana da value a gurin Mahir. Tana zaune akan three-seater, shi kuma yana zaune daga kan kujerarsa, kwamfuta a gaban shi yana latsawa. Suna ta hira da ita. Mutane da dama kuwa sun shigo ne don su ga wannan Amal ɗin da oga ke ji da ita. "Wai dama haka aka san sunana a cikin ma'aikatan nan?" "Sosai ma kuwa. Ai duk wanda ya san Mahir ya san Amal, domin Amal ita ce mahaɗin zuciyar Mahir." Ajiyar zuciya ta sauke tare da lumshe ido. Ta buɗe za ta yi magana kenan aka turo ƙofa aka shigo. "Ka shigo kenan, ai ban samu damar ƙarasuwa da wuri ba saboda Daddy ya ɗan aike ni." "Ayya, ba komai, have a seat," ya faɗa yana nuna masa kujera. "Yau ai ba zan zauna a nan ba, saboda ba da kai zan yi magana ba," ya furta tare da kuma kujerar da ke facing Amal ya zauna. "Sannu da zuwa, sarauniya," ya faɗa yana murmushi. "Sarauniya kuma?" ta maimaita kalmar tana kallon sa. "Eh mana, ai ke sarauniya ce ta matan duniya gaba ɗaya." Murmushi kawai ta sake yi. Mahir kuma tasowa yayi sannan ya zauna a gefen shi. Ya kalli Amal ya ce, "Beauty beauty, wannan amini na ne, sunan shi Kamal, kuma shine zabi na a gare ki. Ma'ana shi nake son ya zama miji a gare ki." Ji da numfashinta ya ɗauke na wucin gadi. Alhamdulillah. To, ‘yan tsakar gida, ku yi haƙuri mu kwana a nan. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kawo muku kashi na uku. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba like, kuma ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mu sharing a group group ɗinku na WhatsApp, Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.